Na gode maka Alhaji Auta.
Me za ka ce? Kowa ya samu ya zauna, kai ma ya samu ya zauna. Dan mutan Kawo, daga hannunka Gurmada. Ayi kullum dan mutanen Gogoje, dan mutanen Ibadan, daga hannunka. Wa wannan kai ga dan za a taka mutum biyu za a yi Ibadan, wallahi da Birnin Kebbi. Wai na Alhaji Hayya kasa kari wai ko bai zo ba ko ka ji labari. La ilaha illallah. Ga damban nan za a busa tsakanin Gurmada da Jamus. Bayan wannan damban, wallahi dogo dogo ka shirya, wallahi dan Messi ka shirya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai shi. Wala haula wala quwwata illa billahi alazim. Ga ciyamomi ne sun zauna tsakanin Sangon dan mutan Kawo da shi da haikullin Ibada. Wala haula wala quwwata illa billahi alazim. Gashi nan za a ɗauki ba daɗi, minti 3 hutu, minti 1 rafali na tsakiya. Ga tambuwa yana kewayawa, yana tafiya da kasaita, yana doro, yana abin da yake so. Piyano ƙungiyar Kaduna shi ke ta.
Ladies and gentlemen, we are here in Abuja to make a history. This has never happened. This is the first time of this to be in our midst. The battle has begun between Gurmada and Arewa. Ayukulu is a lanky player. Well, Sango is a little inexperienced, but tonight, he believes in his hand. Whenever he comes, it is going to be a problem. Ayukulu is a determinant. He has no fear of Areka. In the game, this is one of the games that many people are anxious to see between Ayukulu and Sango. Sango from Kawoji, a Gurmada axis of Kebbi State, while Ayukulu is Jamus of Arewa. He has got a hit. He did it again. Ayukulu has lost in the game. Ayukulu has lost. Sango, finish the job. Do it. Do it. You can do it. Ayukulu is trying to go. Trying to go. Push on. Push on. That is happening away. Ayukulu. Ayukulu is in trouble. Ayukulu in trouble. Never give you a chance. He has no chance. Bai ba shi dama ba wallahi. Bai ba shi dama ba wallahi. Ya ce wallahi sai na kare da kai. Ayukulu ya ce ƙarya ake wallahi. He told the money. Shi ma ya shi ma ya jama'a ana dambe dambe. Ayukulu, Ayukulu, Sango. To a sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa.
Kai kullum, kai yau, ga ƙarfi, ga yaranta, ga rashin tsoro, kuma ga Yaya Kashi Ankari a tsaye suna kallon ka. Kai, kai kullum, ka iya dambe, ka san dambe, ka dambe, babu wanda za a yi da kai. Kai.
Kawo shi gasa ne lalace shi na ƙarfi gaban mai gida. Ai da wannan hauka ce ake yi. Kai, kowa na cire wani ya taho lokaci guda na ai a kukundi na gani yan naira dubu dubu kowa ya sa cikin aljihurai. To a ba da rai a nemo suna. Ladies and gentlemen, we are here to promote our culture, to respect our culture, to try, do it, to make it. We believe we can do it, and this is the only culture that let us. We are indeed here at Abuja today. All the chairmen of 11 are here today, demonstrating the unity and conviction of our own. We can our brother in Boston, Ali. So ladies and gentlemen, wani abu da faru yanzu, kai kai sai min kawo ci duk ina wallahi ba haka dambe ne yake, kowa ya ji wani sai ya ta karama ya buga banza banza ta kare. La ilaha illallah. Ai kullum sango, ai kullum sango, ai tare, ai tare, ai tare, gabaki ne, gabaki ne. Kai jama'a, ai kullum sai ya sango, sango na kawo sango. Kai jama'a, ai sango na kawo. Dambe yayi wannan dambe da Gurmada da Arewa ya ci kuma ya ne dambe ake ku kewa, ku kewa, kun yi abin da ya kamata.
Ya samu wani jarabawa ne. Shekaran jiya muka je muka fito da shi a SAS. Dan Allah, mai 500, mai 200, dan kallon saboda ku muke yi. Don Allah a tallafa mai da Allah, yan dambe haka, yan dambe mai da dan Allah ga alƙadan maza, kaga daɗi da alƙadan maza ba gaisuwa ba ne, ku ba shi wani abu. Kaga alƙadan maza ya mana kuma kun kuma gaisuwa iska. A je mai, a je mai a gaban shi, a je a gaban ka, a je a gaban ka, a je a gaban da kudu da arewa har ta maka da dan Allah a mai kara dan Allah. Yawa ba magana gaisuwa ba ne yan dambe. Da kudu da arewa, yan kallo da yan kallo da yan wasa da kowa da kowa, mai 500, mai 200, kamami da kai a taso a mai kara da yawa. Yawa kowa ya ba da a farauta kai ma ne kai kadai da kuma. Yawa don Allah ya kallo ba arewa ba kudu, alheri ne don Allah mai alheri. Jarabawa ce ta rayuwa, kowa tana iya samun shi. Yawa maru maru maru, a za a yi ƙara da dogon sisto. Eh, a taɓa manza ka shirya wallahi.
Autan na Aisha ya zo ya sa.
Ga babanmu wannan da da zuwa mu shi yake kallon dambe shekara 30 da wani abu. Muna godiya.